Kai jama'a. Jama'a, na ce kun ga illar rashin yin aure da wuri ko? Jama'a, wata bauya Allah ce, saboda tsabar daɗewarta a gida ba ta yi aure ba, har ya kai cewa idan ta kwanta mafalkin take an ɗaura mata aure. To yau dai sai gashi ta yi mafalkin cewa an ɗaura mata aure har ta samu ciki, ga ta an je da ita asibiti, likitoci sun zagaye ta suna ta irin karɓar naƙuda, ana lallashinta, ana yunƙura, daure ki fushin. Haka ko Hadiza ta ci gaba da daurewa, wof sai ga ta haifo ɗa na farko. Aka ci gaba da cewa daure Hadiza, wof sai ta daure ta sake tumbulu na biyu. Tana tumbulu na biyu aka ce daure Hadiza, irin yunkura da ta sake yunkurawa fiyat sai ga ɗa na uku yayi waje. To ana nan ana nan, kai ashe bata san mafalki ne take ba. Kawai sai dai ta je ƙaunar tana cewa tashi tashi an ta Hadiza, kin yi kashi. Kai Hadiza, ya zaki mana haka? Na ce ya zaki mana haka? Kai!
Ba a gaya wa ɗan yau.
To billahi lazi ke fitar da miji, idan ba haka ba duk wanda muka haɗu da shi yau da safe sai mun aura miki.
Ko a ci ubanki.
Wof mu samu ba ƙauye i kwashe ki i cikin kuye da ki, in dai ba za ki fitar da miji ba wallahi mutumin daji za mu aura miki shi. To huka ake? Ga nan ba tara, ga duk wani abu da ake buƙata. Amma kin zo kin yi zanna duk kin narke irin ko? To shekarar gaɗe gare ki. Billahi lazi ki fitar da miji cikin amincin Allah, in ba haka ba kawai za mu je wallahi mu miƙa ma wani ke cikin sanga-sanga da ke. Duk macen da take lattin yin aure wallahi ƙarshen ta a kwandon shara. Don haka shawara na baku, ku dinga fito da miji irin kawai a zo a naɗa wuf ruha ma kanku asiri. To ni na yi na.
Kenan sai a buga mu a rediyo.